Jama'a, assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda, ga labaran Afirka a taƙaice.
Shugaba Salva Kiir na Sudan ta Kudu ya kori babban kwamandan sojan ƙasar Paul Malong bayan da wasu manyan hafsoshi masu muƙaman janar-janar suka yi murabus. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da kisan jami'an wanzar da zaman lafiya guda huɗu jiya Talata a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Hukumomi a Ivory Coast sun ƙwace haƙoran giwaye da fatan damisa masu nauyin kilogram 60. Ana zargin masu kayan suna shirin kai su nahiyar Asiya ne su saida. Kamfanin sadarwar Safaricom, wanda shine mafi girma a Kenya, ya da rahoton samun ƙarin kuɗaɗen shiga da suka haya fiye da kashi 20 cikin 100 a shekarar kuɗi da ta ƙare. A Najeriya ana neman dodon koɗi mafi girma ruwa jallo na nahiyar Afirka saboda amfaninsa ga jikin ɗan adam.
Ƙarshen labaran Afirka kenan, ku huta lafiya.